Tana cikin ɗaki wallahi tana bacci, kuma wallahi a buge ta dawo.
Kutar uba wani ɗan kut. Au, ashe ma kai ne. Na rantse da Allah da a ce ke ce babu abin da zai hana ni ramawa.
Ke? Gidan uban wa kika je? Kika kwana? Ki gaya ma.
Gidan arziki mana. Haba baba, tunda dai na da lafiya to me naku na damuwa a ciki? Ka gani fa yanzu fa ba yarinya karama bace, na san me nake. Don haka kawai ku ƙyale ni.
Wato ashe da gaske ne a buge kika dawo gidan nan ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, dawowa za ka yi, wallahi ka dawo mu taru mu yi mata ɗan bura uban duka, tunda da mu muka haife ta. Ka san ko ba tafi ƙarfin mu ba.
Wa za ku daka taɓe can? Ai zaman gidan ba dole. Shi zan tsaya ku dake ni.
Eh? Kin san Allah ki dawo, kar ki kuskura fa ki dawo na ce miki. Ba ki dawo ba.
Ina za ki? Koma daga ciki, mu koma ciki. Mu koma ciki nace.
Nan zai fi iya zama filin daga. Duk da dai ba zan taɓa bari a yi ta duka na kamar jaka ba.
Dan Allah dan annabi baba ka ajiye bulalan nan, wallahi duka ba shi
Gafara can ki mun shiru. So kike a ƙyale ta ta zauna haka har abada? Ba za a ɗauki matakin gyara ba?
To ai alhakinta ne yake ta bibiya ta. Da a ce kin riƙe ya Sadiya tsakani da Allah da ba za ki taɓa fuskantar matsala daga wajena ba.
Fadila.
Shi yasa nake mugun raga baba. Saboda shi na san duk abin da yake faruwa a gidan nan babu ruwansa, ke ce sila.
Fadila, ja bakin ki shiru. Ya za a ki dinga sa in sake da iyayenmu? Kina da wani gida da ya fi nan ne? Ko kuma kina da wasu iyayen da suka fi wa'in nan ne? Zo mu shiga daga ciki. Mu tafi.
Tana da gaskiya wallahi. Alhakin Sa'adiya ne ya kama yaki saboda irin walakanci da cin kashi da kika yi mata a gidan nan. Kuma na zuba ido ina kallon ki ban ce komai ba. Ba dole haka ya faru ba.
Ai wallahi malam inda haka ne da yanzu Sadiya ba ta raye. Kuma ni wallahi ban yi wa Sadiya mugunta ba. Kuma kai shaida ne, ka sani inda na bi ta uwarta irin muguntar da ta mun wallahi da ba haka ba.
To aurenta ma za ta yi wallahi. Ta bar miki gidan. Domin gwamma ta je ta rayu a ko'ina da irin zaman da take, kada ma halin da yanki take ciki ya shafe ta, mu zo mu samu matsala.
Haba Fadila, me yake daminki? Wannan wace irin rayuwa kika ɗaukar wa kanki? Me kike son ki zama? So ke ki lalata rayuwarki gaba ɗaya?
Ai ko me na zama ma a rayuwa kin ga wallahi mama ce sila. Saboda tun farko ni aure nake son in yi. Aure ya kamata ta ma, amma ta dage sai na yi karatu bayan ta san cewar kwata-kwata kaina baya ja. Ga ki dai a gidan nan, kin fi kowa ilimi, amma ta hana kike karatu, ta mai da ke kamar wata yar aiki. Kin ga maganar Iliya? Wallahi na san mama ce ta kawo miki shi ta ce sai kin aure shi. Kuma wallahi, wallahi in har ina cikin gidan nan, wallahi ba za ki aure Iliya ba.
Yanzu duk wannan ni ba shi ba ne a gabana. Kawai fatan da nake miki shine Allah ya baki miji ki ma ki samu ki aure, ki daina wannan yawon, ki daina fita ki ma dan Allah Fadila.
Fita kuma? A'a. Kin ga fita? Wallahi yanzu ma na fara. Da ma kin ja bakin ki kawai kin yi shiru dan sai na fita.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi.
Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon ƙoda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, ƙaiƙayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.